Saurayina ne wanda zai aure ni, saboda iyayena ma sun san da shi, sun ce ya turo, sai iyayen shi suka ce bai isa aure ba. Daga nan sai ya yi amfani da wannan daman ya yi min ciki.
Labarin wannan boyar Allah labari ne mai ban mamaki, inda take shaida ma manema labarai cewa saurayinta wanda iyayen shi suka ce bai isa aure ba shine ya ɗirka mata ciki, inda bata faɗa ma kowa ba, sannan kuma ta je ta auri wani. Bayan auren da wata 5 ne ta haihu, inda shi kuma mijin nata ya ce bai yarda ba, a je a yi bincike. Ku saurari zantawar da manema labarai sun yi da wannan boyar Allah domin jin ya ta kasance.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Safara Ɗahiru.
Shekarunki nawa?
17.
Ga ki a ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam mai suna Rigar 'Yanci International. Za mu so mu ji me ya faru tsakaninki da wannan bawan Allah da kike zargi.
Gaskiya ciki ya mun.
Yaushe ya maki ciki?
Tun kafin Kirsimas.
Lokacin da ya miki cikin, kin yi ƙoƙarin sanar da shi?
Na sanar da shi.
Tun farko ya aka yi ya ja ra'ayinki da har ya sami sa'an da ya maki ciki?
To ni dai ya kira ni ne, an kira ni a waje, an ce yana kira na. Ina zuwa sai na ji kaman an zuba min abu ne a ido. Daga nan sai na tashi sai na je gida. Amma ban sanar ma iyayena da abin da ya faru ba.
Wato ya yi amfani da wani abu kenan ya watsa maki a ido.
Kamar ni dai ban sani ba, ban san ya aka yi ba.
To lokacin da kika ce kin ji wani abu ga idonki, kin fahimci cewa ya yi kwanciya da ke ne ko dai bayan an ya gama ne kika fahimci cewa ya yi kwanciya da ke?
Na ji abun gana ne, zani na ne da lema.
To dama kin san shi ne da har ya kira ki kika zo?
Eh, na san shi. Saurayina ne wanda zai aure ni, saboda iyayena ma sun san da shi, sun ce ya turo, sai iyayen shi suka ce bai isa aure ba. Daga nan sai ya yi amfani da wannan daman ya yi min ciki.
Bayan wannan abin ya faru, kin sanar da uwayenki?
A'a.
To ya aka yi baki gaya musu ba? Ya yi barazanar cewa idan kin faɗi zai maki wani abu ne?
A'a.
Aƙalla sau nawa ne ya taɓa kwanciya da ke?
So 5.
A kwanciya na nawa ne kika fahimci cewa kina da cikin shi?
Gaskiya tun kafin Kirsimas.
To gashi kin yi aure kuma yanzu kin haihu. Aƙalla wata nawa da aurenki kika haihu a gidan mijinki?
Wata 4, ina cikin na 5.
Shi mijin naki da ya aure ki, me ya faru bancin ya fahimci cewa kina da ciki kuma gashi kin haihu a gidan shi?
Sai ya ce bai yadda ba, a je a yi bincike.
Wani irin bincike aka yi?
Da aka je aka yi bincike, sai na ce kar a wahalantar da kowa, ga wanda ya yi min ciki. Sai aka je aka sami iyayen shi. Da aka sami iyayen shi, sai aka je aka zauna gidan sarki. Da aka je aka zauna gidan sarki, sai baban shi ya nuna wai ina bai yadda da hakan ba.
Baban wa?
Baban shi yaron.
Baban yaron ya nuna cewa bai yarda da abin da ake faɗi ba.
Bai yadda da Bai yadda da yaron shi yayi cikin ba.
Shi kuma yaron fa?
Shi ma ya nuna bai yadda ba.
Na'am. Me ya faru bancin shi mahaifin yaron da kuma shi yaron da ake zargi sun ƙaryata abin da ake zargi a kansu?
To an dai ce masu su faɗi gaskiya. Suka nuna ina, shi ne aka ce musu to idan ba su yadda ba, to gaskiya za a je da abun gaba.
To yanzu ga ki a wannan ƙungiya ta Rigar 'Yanci International, me kike buƙatar ita wannan ƙungiya ta yi maki?
Ni dai gaskiya ina so a nema mun ƴanci, a nema mun mafita, a fito mun da uban yarinya na.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko.